Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفائها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج.
Rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi dai na ci gaba ne da samun nasarar bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke ƙaramar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shine mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma ya yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wani aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Malami ko boka?
Boka. Ya ce mana idan har mun kawo nan mafitsarar za mu yi kuɗi. To, mun yi magana da shi malamin da ni da abokina Walidi. To, akwai wata rana da muka fita da safe akan mun fita neman wani abun. Mun nema, mun nema har ita mafitsaran yarinya. Mun nema, mun nema har sati guda ba mu samu ba. Mun koma wurin malamin, sai ya ce mana ya kira rufanai sun yi magana akan cewan ai ya ga cewan muna neman abun. Don haka an ƙara mana kwana 3. To, a cikin kwana ukun da aka ƙara mana, mun yi kwana 2 muna nema dai ba mu samu ba. A kwana na ukun da ya cika shine mun fita mun je mota anguwa da ake kiranta Kwata a anguwan a Jama'are. To, da muka je mu Kwata, sai muka ga wasu yara su biyu, babba da ƙarama, sun siyo garin kwaki a hannunsu. Da suka siyo garin kwaki, sai shi abokina sai ya kira su, ya ce ta zo zai aike ta. Ya babbar ta ce ita bara ta zo ba, aikanta aka yi. Sai ya ce ƙaraman ta zo ta. Da ya ƙaraman ta zo ta, ya tura ta wani gida, ya ce ta kira mar Maryam. Da ya ce ta kira masa Maryam, bayan ta tafi sai na ce masa akwai Maryam a gidan ne? Sai ya ce babu Maryam. Yarinyar da ta dawo, dama kan ta dawo ya umarce ni da cewa in ta dawo kawai na kama ta na shaƙe ta, akwai wani kango a bayan gidan, in shigar da ita. To, da na dawowa ta ce ba Maryam a cikin gidan. Tana dawowa ni kuma na kama ta na shaƙe ta, na shiga da ita gidan. Yana waje yana tsaye yana dubawa, yana shigowa na shaƙe ta tana ƙasa tana burburwa har ta daina motsi. Ya ɗaga hannunta, hannunta ya shika. Sai ya zaro kansa yana cikin yankewa mafitsaran. Shi abokina Abdurra'uf Adamu, gashi nan a kusa da eh. To, yana cikin yankewa sai ga wani almajiri. Almajirin yana shigowa, shi bai gan shi ba, ni na gan shi. Sai na ce masa ga na wani almajiri fa ya gan mu. Shikenan sai ya ce to mu gudu. Muka tashi muka fita da gudu, amma kuma dama kan mu shiga cikin gidan akwai yarinyar da ta gan mu, ta san mu. Ba a ƙayyade yadda za a ba mu ba, an ce dai in muka kawo za mu yi kuɗi ne.
To, kuɗin kamar ta ne za shi wanda ya sa ku kuɗi zai ba ku kuɗi ne ko kuma kawai za ku yi arziki a duniya ne?
Za mu yi arziki a duniya ne, amma kuma bai gaya mana ga ta inda kuɗin zai fito ba.
Yanzu shi ina yake?
Wallahi ni ban sani ba.
DSP Ahmad Wakili ya mun ƙarin haske kan irin wannan nasara da suka samu da kuma yunƙuri da suke ci gaba da yi wajen ƙara bankaɗo dukkanin waɗanda ke da hannu cikin wannan laifi.
Shi wanda ya cire al'auran yarinya mai shekara 6, Abdulkadir Wada Halidu, mun rundunarmu na 'yan sanda sun yi hubasa sun kamo shi a Mararraba a garin Nasarawa. Mun kawo shi nan garin Bauchi, mun tuhume shi Cikin tuhuman da muka mishi, ya bayyana mana involvement ɗin shi a ciki. Saboda da farko shi wanda muka fara kama, Abdulrauf, ya ce shi Abdulkadir shi amfani da handkerchief ya rufe fuskan yarinya ta suma, suka ɗauke ta suka shiga da ita kango, suka yanke mata al'aura. To mun yi wani abin da ake kira cross examination tsakanin su. So mun fahimta akan cewa abin da shi Abdulrauf yake faɗa kawai yana shirya magana ne, saboda shi Abdulkadir ya bayyana mana akan cewa a lokacin da suka ɗauko yarinya sun yi amfani da ƙarfi ne suka makure wuyanta har yarinyar ta suma, suka yi amfani da wuƙa suka cire mata al'aura, suka kai wa shi matsafin da ya sa su su kawo akan cewa zai musu tsafi za su yi kuɗi. A yanzu dai muna nan muna faɗaɗa bincikenmu, su duk wanda suka sa suke da hannu a cikin wannan ta'asa, insha Allahu za mu kamo su kuma za mu gurfanar su gaban kotu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.